Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labarai.
Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da yaƙin da ƙasar ke yi da Hamas, yana mai cewa har sai sun yi galaba kafin su dakata. Shugabanni daga ƙasashen duniya na ci gaba da yin tsokaci bayan da ɗan takarar jam'iyya mai mulki ta DPP Lai Ching-te ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Asabar a Taiwan. Wani ramin haƙar ma'adinai da mutane ke haƙa ba bisa ƙa'ida ba ya halaka mutum 22 a arewacin Tanzania bayan da ya rubta.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za ku ji cewa masana tsaro a Najeriya sun fara tsokaci kan jiragen yaƙi na zamani da Najeriya za ta saya daga ƙasar Rasha.
Jiragen da ake so a saya daga Russia din, jiragen za su yi aiki sosai sosai a Najeriya, kuma terin daga ƙasa kamar Najeriya, wannan jiragen aka sayo su zai taimaka muna kan kallafa wannan mugaye.
Sannan za ku ji shawarar da masana harkokin tattalin arziki suka bai wa nahiyar Afirka don kaucewa tsadar rayuwa a duk lokacin da wani al'amari zai shafi kasuwancin duniya, yayin da ake fuskanta hare-hare da mayaƙan Huti ke kaiwa kan jiragen ruwan kasuwanci a tekun Maliya.
Kasashen Afirka, abin da za su yi su fita daga cikin waɗannan damuwoyi shine su inganta kasuwanci tsakaninsu, kamar yadda suka shiga yarjejeniya na Africa Continental Free Trade Agreement.
Daga nan za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da Halima Abdurrauf ta shirya za ta gabatar, da kuma wasu daga cikin rayun da kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, Assalamu alaikum. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin ci gaba da yaƙin da ƙasar ke yi da Hamas, yana mai cewa har sai sun yi galaba kafin su dakata, yayin da dakarun ƙasar ke ci gaba da kai hare-hare a yankin Gaza a jajiberin da yaƙin ya cika kwana 100 da barkewa. Wannan sabon yaƙi ya faro ne tun bayan hari da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara, wanda ya kasance mafi muni a tarihin ƙasar. Sama da mutum 1,200 harin na Hamas ya halaka, yayin da hare-haren martani da Isra'ila ta kai a Gaza ya halaka kusan mutum 24,000, wanda wannan shine kaso ɗaya na adadin al'ummar Falasɗinawa a yankin. A gefe guda kuma, dubban mutane ne suka fara gangami a Tel Aviv, babban birnin ƙasar ta Isra'ila, a daren Asabar, suna kira ga gwamnatin Isra'ila da ta dawo musu da mutanen da aka yi garkuwa da su, yayin da suka cika kwana 100 a hannun Hamas. Shugabanni daga ƙasashen duniya na ci gaba da yin tsokaci bayan da ɗan takarar jam'iyya mai mulki ta DPP Lai Ching-te ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a ranar Asabar a Taiwan. Jam'iyyar ta DPP na ɗabbaka ƙidar ware kanta daga China da kuma yin watsi da ikirarin da hukumomin Beijing ke yi na mallakar yankin. Cikin wata sanarwa da ofishinta a Taiwan ya fitar, China ta ce nasarar Lai ba za ta sauya alakar da ke tsakanin China da Taiwan ba. Sanarwar ta kara da cewa sakamakon zaɓen ya nuna cewa nasarar da jam'iyyar ta DPP ta samu bata nuna cewa tana da goyon bayan daukacin al'ummar tsibirin na Taiwan ba. A nashi tsokacin, shugaban Amurka Joe Biden, tun gabanin a buɗe rumfunan zaɓe, ya yi gargaɗi ga masu ƙoƙarin yin katsalandan a zaɓen. Tsohon Firaministan Birtaniya David Cameron ya miƙa saƙon taya murna ga Lai, yana mai fatan Taiwan da China za su yi ƙoƙari su bi tafarkin sasanta bambancin da ke tsakaninsu. Kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito cewa jama'a da dama sun barke da murna a Taipei bayan da aka sanar da Lai a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Firayim Ministan Japan Fumio Kishida ya kai ziyara a yankin arewacin tsakiyar ƙasar a karan farko bayan mummunar girgizar ƙasar da ta auku a ranar 1 ga watan Janairu. Ziyarar ta Kishida na da alaka da koken da ake yi na tafiyar hawainiya da aikin ba da agaji ke yi da kuma yaduwar cututtuka a sansanonin da masu gudun hijira ke zaune. Girgizar mai ƙarfin maki 7.6 ta halaka mutum 220, sannan mutum 26 sun bata, yayin da ta jikkata wasu ɗaruruwa. Sama da mutum 20,000, mafi akasarin waɗanda gidajensu suka lalace, na neman mafaka a makarantu da cibiyoyi 400, a cewar hukumar kiyaye haɗura. Lalacewar da hanyoyi suka yi sanadiyar wannan ibtila'i ta kawo cikas ga ayyukan ceto, ko da ke yawancin kayayyakin tallafi da aka aika yankin ya kai ga wasu mabukata, yayin da wasu ɗaruruwa ke korafin rashin samun tallafin. Girgizar ƙasar ta fi shafar garuruwan Noto, Wajima da Suzu, waɗanda rabin mazauna waɗannan yankuna dattawa ne.
Lamarin da ke ƙara jefa lafiyarsu cikin haɗari. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa Mahmud zai sake dawo mana da ƙarashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu. Masana tsaro a Najeriya sun fara tsokaci kan jiragen yaƙi na zamani 12 da Najeriya za ta saya daga ƙasar Rasha a ƙoƙarinta na ci gaba da tunkara ƙalubalen tsaro da yaƙin ya ci ya cinyewa. Daga Abuja ga rahoton Hassan Maina Kaina.
Gwamnatin da ta gabata ne dai ta sanya hannu da ƙasar Rasha akan yarjejeniyar samarwa Najeriya jiragen yaƙi masu saukar ungulu na zamani 'yan yayi samfurin Mi-35 guda 12. An cimma hakan ne a matsayin wani ɓangare na yarjejeniyar haɗin kai tsakanin Rasha da Afirka a ƙoƙarin da Moscow ke yi na ƙara ingizanta a ƙasashen Afirka. A cewar tsohon soja da ya taka rawa a rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya, Garus Gololo, samarwa Najeriya waɗannan jiragen yaƙi tamkar zani ne ta tadda muje.
Jiragen da ake so a saya daga Russia din, jiragen za su yi aiki sosai sosai a Najeriya, kuma daga ƙasa kamar Najeriya wannan jiragen aka sayo su zai taimaka muna kan kallafa wannan mugaye din, saboda jirgi din yana da in tashinsa daban ne da wasu jirage din, kuma mai ɗinsa wanda aka yi shi in daban ne. Kasan Russia su yadda suke jiragen su da kansu suke jiragen su, kuma su gwada shi tukun a kasan kamin ka saya ka tafi, saboda na je wajen na gani.
Ganin kuma cewar Najeriya ta kwalla faranta akan waɗannan jiragen yaƙi na Mi-35, to shin ko menene inganci da muhimmancin su, musamman ganin irin fafatawar da Najeriya ke yi da 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga a sassa daban-daban na ƙasar? Tambayar kenan da na yi wa Hafsa mai ritaya a rundunar sojin saman Najeriya, Wing Commander Musa Isa Salman.
Wannan jirgi masu saukan angulu su ne ya kamata daman ainihin irin jiragen da ya kamata a yi wannan yaƙi da su na yaƙin sunkuru. Kamar yadda muka sani a baya, irin waɗannan jiragen sun yi hoɓɓasa a fagen fama domin suna da capability, za a iya zuwa da su a ga inda waɗannan 'yan ta'addan suke kuma a bi su, za su iya ɗaukan dakare zuwa inda ake son su sauka saboda abin da ake cema quick response. Kuma daman dai su wa'annan irin wa'annan jiragen an kera su ne musamman don irin wa'annan yaƙin na sunkuru ko kuma irin yaƙin da Najeriya ta samu kanta a ciki. Saboda haka abun murna ne, kowane aiki yana da nashi kayan aiki. Yakin sunkuru tun daga irin yaƙin da Amerika ta yi a Vietnam da ma na baya ya nuna cewa abin da ya dace na makamin da ya kamata a amfani da irin wannan shine wannan yaƙi, wato jirgi mai sauka ungulu.
Daga bisani Garus Gololo ya sake jaddada muhimmancin jiragen yaƙin ga Najeriya.
Sayan wannan jirgi ɗin nan muhimmi ne sosai a wajen Najeriya, kuma jirgin nasu zai iya yin amfani a ƙasar Najeriya tere din kamar na Maiduguri din ko na Zamfara ko na Niger ɗin nan, saboda wannan dufu-dufu din dama shi ya saba, dama wajen su suna da forest, so zai taimaka mana sosai akan wannan yaƙin da 'yan ta'addan nan.
Yanzu dai abin jira gani shine irin tasiri ko akasin haka da waɗannan jirage za su yi idan an kawo su. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Mahmud ya dawo don mana da ƙarashin labaran duniyar.
Wani ramin haƙar ma'adinai da mutane ke haƙa ba bisa ƙa'ida ba ya halaka mutum 22 a arewacin Tanzania bayan da ya rufta. Wani babban jami'in gwamnatin ƙasar ne ya bayyana haka a ranar Lahadi bayan ruwan sama da aka tafka, kamar da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito. Lamarin ya faru ne da sanyin safiyar ranar Asabar a yankin da ake kira Simiyu, bayan da wasu mutane masu shekaru 24 zuwa 38 suke haƙar ma'adinai a yankin wanda hukumomi suka haramta yin aiki a wurin. Kwamishina a gundumar Simon Simalange ya faɗa wa Reuters cewa mutanen sun ɗunguma zuwa yankin ne bayan da suka gano akwai ma'adinai gabanin gwamnati ta ba da izinin fara aiki a yankin. Ya ƙara da cewa tun daga ranar Juma'a mutanen suka fara haƙar ma'adinan, amma sai a ranar Asabar wani yankin ramin da suke ciki ya rubta ya rufe su baki ɗaya. Wani aman wutar dutse da ya auku a kudu maso yammacin ƙasar Iceland a karo na biyu cikin ƙasa da wata guda ya kurara zuwa wata unguwa da ke kusa da dutsen. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na safe agogon yankin, Bayan wata girgizar ƙasa da aka yi a garin da ake kira Grindavik, a cewar hukumar kula da yanayi a ƙasar ta Iceland. A watan Nuwamba aka taɓa kwashe mazauna wannan yanki aka kai su wani matsuguni, inda suka zauna har tsawon makonni 6 bayan wasu jerin girgizar ƙasa da aka fuskanta, inda daga baya kuma wannan ibtila'i na aman wutar dutse ya auku. Lokaci mafi muni da irin wannan haɗarin ya faru shine a shekarar 2010, inda hayakin tokar da duwatsun suka fitar ya kai ga hana zirga-zirgar jiragen sama a sararin samaniyar yankin nahiyar Turai.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Hare-haren da mayaƙan Huti ke kaiwa jiragen ruwa na kasuwanci a yankin tekun Maliya na shafar sha'anin kasuwanci a wasu sassan duniya, a cewar masana. Lamarin da ya sa Amurka da ƙawayenta suke ɗaukan matakin soji akan mayaƙan na Huti, waɗanda suka ce suna kaikaitar jiragen ruwa da suke nufar Isra'ila ne. Ko ta yaya wannan al'amari zai iya shafar nahiyar Afirka? Tambayar kenan da Mahmud Lalo ya yi wa masanin tattalin arziki Yushau Aliyu, wanda ya fara da bayani kan muhimmancin wannan yaƙi na teku da jiragen ke ratsawa.
Malam Mahmud, wannan mashigi wanda ya raba daular Larabawa da ƙasashen Afirka, wanda kuma yana da mahimmanci sosai wajen kasuwancin duniya ta ruwa, wanda kuma ya daɗe yana ba da gudunmuwa na rarraba kayayyaki da suka hada da hatsi da mai da gas da sauran kayayyakin more rayuwa, wanda kuma ya kai kusan kashi 12% na kasuwancin da ake a duniya, zai yi ta'adi sosai matattalin arzikin duniya.
To kamar wani irin tasiri waɗannan hare-hare za su yi ga tattalin arzikin ƙasashen nahiyar Afirka, duba da cewa akwai kwantenoni ɗauke da kayayyaki da ake kaiwa nahiyar?
Farko, za a ɗauki dogon lokaci kafin abubuwan da za a samar ma kasuwa ta same su. Na biyu kuma, zai sake shafan abinci wanda ƙasar Afirka, musamman Jaziratul Arab, ƙasashen da suka hada da su Egypt da sauransu, wanda suka mai da kasuwancinsu ta yankin daular Turawa, wato Europe, wanda kuma ake ɗauko waɗannan abinci. Shi ma wannan tsaiko zai haifar da canje-canjen farashi, zai kuma haifar da wasu sababbin rigingimu, sannan kuma zai daɗa ta'azzara ƙarancin abinci, musamman ga nahiyar Afirka wacce ta dogara sosai wajen samu wasu abubuwa da suke gina tattalin arzikinsu, ko dai ta man fetur ko kuma ta tataccen man fetur, kai hadda abinci, musamman ma alkama wacce take da asali a ƙasar Ukraine da Rasha, wanda su ma suna yaƙi, wanda kuma ake ci gaba da samun matsaloli a farashin.
Wasu za su iya cewa menene kamar dalilin da ya sa waɗannan mayaka na Houthi da ake zargi suke kai wa jiragen 'yan kasuwar hari?
Wannan hare-hare da 'yan Huti suke kaiwa ta ruwa yana da alaƙa da wannan rigima da ke faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hamas, wanda su ma wasu abokai ne na waɗannan ƙungiya ta Huti, waɗanda su ma suna neman su taka nasu irin rawan ko kuma suna da burin cimma wasu nasabobi da suka sa a gaba. Amma a zahiri, da su ɗin da abin da muke fitarwa ta wannan yankin da abin da ake shigo da shi, duk farashin shi zai canza, wanda kuma zai shafi a bunƙasan tattalin arziki na duniya gaba ɗaya, musamman kuma ƙasashen Afirka wanda suka dogara wajen fitar da kayayyakin da suka samar daga nau'in gonaki ko kuma ma'adinai, da kuma samun kayayyakin da ake shigo da su da ya hada da abinci da kuma wasu abubuwa da ke gina tattalin arzikinsu. Saboda haka lallai akwai matsaloli masu girma wanda suka ta'allaka da wannan rigima da ake yi, kuma wanda zai shafi tattalin arzikin mutane.
To Malam Shehu, ina mafita ga wannan matsala ta fuskar kasuwanci, musamman ga ƙasashen nahiyar Afirka da ake hasashen su ma abin zai shafa, duk da cewa dai Amurka da wasu ƙasashen Turai suna yakar waɗannan masu kai hari a tekun?
Wato Malam Mahmud, ƙasashen Afirka abin da za su yi su fita daga cikin waɗannan damuwoyi shine su inganta kasuwanci tsakaninsu kamar yadda suka shiga yarjejeniya na Africa Continental Free Trade Agreement. A zauna, in abinci ne za a samar a Afirka, akwai.